بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Ɗan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gafara, ya datar da mu. Muna wannan lokaci, lokaci mai albarka a cikin watannin musulunci, wanda shine shahar Zulhijja, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fardanta ma al'umman musulmi ibadu masu girma. Ibadu masu girma daga ciki, yana daga ciki aikin hajji. To baicin a aikin hajji, Allah subhanahu wa ta'ala ya fardanta ma al'umma akwai watan ranar Arafa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhajju Arafa, watan aikin hajji kusan Arafa shine wanda ya rasa aikin Arafa ya rasa komai. To a kwanaki waɗannan guda 10 shi kuma akwai ibadu da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wanda ya kamata mutane su yawaita shi. Allah mai albarka da ɗaukaka yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, yana rantsuwa da wannan lokuta, yana wal fajr wa layalin ashr. Allah yana rantsuwa da lokacin alfijir, yana rantsuwa da kwanuka 10 na wannan Zulhijja. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da wasu abubuwa wanda ya kamata mu riƙa wannan rana. Na farko dai yana daga ciki yawaita ibada. Allah subhanahu zikiri. Allah yana cewa wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Su yawaita ambatan Allah a waɗannan kwanuka masu albarka. Sannan daga cikinsu abubuwan da ake a wannan kwanuka na ashir Zulhijja yana komawa da yawan yin azumi. Imamu Abu Dawud, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito a cikin sunan nasa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi, daga cikin azumin shi har akwai azumin waɗannan kwanuka, duk da malamai suna da saɓani hasabin riwaya da shauransu. Amma akwai kuma azumin da wannan babu saɓani daga cikin al'ummar musulmi a kai, shine azumin ranar Arafa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahtasibu ala Allah an tukaffira sanata allati qablaha wa sanata allati ba'daha. Zala sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumin ranar Arafa, Allah zai kankare mishi zunubin wannan shekarar da shekarar ma da za ta zo, da watan wanda ta gabata da wanda za ta zo. Sannan abin da ake buƙata kuma ga mai a wannan kwanukan, mutum baicin ya yawaita zikiri, ya yawaita karatun Alƙur'ani, ya yawaita sadaka, ya sadar da zumunci, ya yi abubuwa na alkhairi daban-daban wanda zai kusanta shi ga Allah, ya samu yardan Allah. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, yana cewa a hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito, ma min yawmin al'amal as-salih fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Manzo Allah ya ce babu wani rana wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita aiki, ya fi son aikin alkhairi, yake ninninka shi kamar irin waɗannan kwanaki wanda suke su ne kwanaki 10. Kenan duk abin da mutum ya yi sai an ninninka shi a wannan. Shi yasa wani sahabi ya ce ma Annabi Muhammad, walal jihad ya Rasulallah? Manzo Allah ya ce wala jihad, hau jihadi a wani lokacin nan bai kai wannan lokacin fadla da fifiko ba, bai kai wannan lokacin fadla da fifiko ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara gaya mana, ya ce illa rajulun anfaqa nafsahu wa malahu wa lam yarji' ilayhi, sai dai mutumin da ya ba da ransa da dukiyarsa har Allah ya bashi shahada a irin wannan lokacin. Kenan wannan lokaci ne da ake buƙatar mutane su koma da Allah, su yawaita ibada, su tuba zuwa ga Allah. Wannan fitintunin da ya damu al'ummanmu na kidnapping da bandit da lalacewan watan tattalin arzikin ƙasarmu, mu sanya al'ummarmu a addu'a, mu sanya ƙasarmu da jihohinmu da yankinmu na arewa mai albarka da ƙasarmu gaba ɗaya akan Allah ya ɗauke mana wannan damuwa, saboda musamman a irin ranaku na ranar Arfa, domin ranar Arfa rana ne na garanti. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu du'a du'a yawmi Arafa. Manzo Allah ce fiyayyen addu'a shine addu'an da aka yi a ranar Arafa, domin rana ne da Allah yake karɓan aikin bayi, ya gafarta zunuban bayi da shauransu. Kuma musulunci Haka yake zuwa da abubuwa iri-iri. Zaka ga kowanne da yadda Allah yake fifitawa. Allah ya fifita lokuta akan lokuta, kamar yadda ya fifita a lokutan dare akan sauran lokuta. Domin zaka ga Allah yana gaya mana Annabi Muhammad: "Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara gaya mana shi Allah yana fifita har gari akan gari, kamar yadda ya fifita Makka da Madina akan sauran gari, kamar yadda ya fifita masallacin harami da masallacin Annabi Muhammad da masallacin Kudus akan sauran masallatai. Haka Allah yake fifita kowanne. To ya ku bayin Allah, mu yi amfani da wannan dama, mu yawaita ibada, mu nemi gafaran Allah, mu nema aljannan Allah, mu nemi Allah ya ɗauke mu al'umma damuwa da ƙunci. Wannan zaɓe da ƙasarmu Najeriya take fuskanto shi baɗi, muna fatan Allah ya mana zaɓi na alkhairi, ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, ya ba mu zaman lafiya da walwala da ɗorewar arziki. Allah ya sa mu yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum.